Ya aka yi?
Ci da addini.
Mai gida, me wannan? Wannan wace iriyar shiga ne? Kai, mai gida, ba na gane maka. Yau ka shigo min da gemu daban, gobe ka shigo min babu gemu. Wai kai in gane rikida kake yi ne ko kuwa? Haba mai gida. Anya, anya kuwa? Kai mutum ne kuwa?
A ras kuwa.
Kalli wani allo?
Ke ki kiyayi kanki, wannan ne ki ce ki ga wani allo?
Haba mai gida. In Allah ne a shigo da ƙarami mana.
Kin san mutuncin wannan allon kuwa? Ginshiƙin Ƙur'ani yana cikin nan. Alif lamin ce a rubuce nan gaba ɗayanta. To bari in gaya miki, da wannan allon, da wannan shigar, da wannan gemun, da wannan naɗin, da shi nake cin abinci. Idan ba wannan ko ke ba za ki zauna a nan gidan ba. Kuma bari in gaya miki, in dai za ki rinka binciken me nake yi, yaya nake, sai dai idan ni in koma matar ke ki koma mijin, ni sai na zauna ke ki fita ki je ki nemo mana abincin da za mu ci, tunda ba ki da mutunci. Tunda
Ai na ga abincin daga gidan mu ake kawowa.
daga gori za ki mun? Dama haka kike fitsararriya? Sanda kika shigo gidan nan shiru shiru, magana ma ba kya iya yi, ashe za ki tsefare? To bari in gaya miki, ke ce baki san waye ni ba. Yadda kika san in wanke in tsoma biyar, in tsoma goma, in sa riga in wanke ta in yarda ita in ta tsufa, haka nake wa mata. In baki sani ba yau ki sani, ki kwana da shirin wannan. Eh? Fice ki je ki ɗauko min wannan mukulli in je ki ɗauko mukulli.
Gaskiya mai gida sai ka gaya mini, in ba ka bayin tafiya ta gidan.
Bari in shigo in gaya miki, in na shigo ai za ki je.
Waye ne? Waye ne?
A'a, Zainab, lafiya? Zainab, me ya faru?
Mummy.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mummy.
Me haka a jikinki?
Mummy, ban san haka aure yake ba daman ba.
A'a, inna lillahi, mun shiga uku, jikin ma zafi. Me ya faru? Duka ne haka?
Ban gane kan mijina ba.
Ya Rasulullahi, me ya faru? Gaya mun.
Kullum zuwan min yake yi da kamanni daban-daban.
Wa iyazu billahi, wa iyazu billahi.
Yau ya zo min da gemu, gobe babu sai gashin baki.
A'a.
Jibi ya zo min a make.
Wa iyazu billahi, wa iyazu billahi, mun shiga uku. Duka ne haka?
Kai, kai, wane ne? Wane ne kuka ne?
Baban Zainab, kaga Zainab. Kaga Zainab, baban Zainab.
Ci da addini. Rayuwa yau ta rikice, za ci da addini. Rayuwa yau ta ruɗe, yana ci da addini. Lamarin ai ya canza, zai ci da addini. Komai in ka shuka, a dole ka girba abinka. Komai in ka
Ni zaki wa rashin mutunci. Ni zaki wa rashin mutunci. Ni zaki wa rashin mutunci. Ni zaki wa rashin mutunci.
Ya buru.
Ni zaki wa rashin mutunci. Wa zaki wa rashin mutunci? Ni zaki wa rashin mutunci? Me yasa a garin nan? Ni kai, ni zaki wa wulaƙan? Zo nan, zo ki zo nan. Billahi lazi ki dawo.
Ya ci da addini.
Allah ki dawo. Ba za ki dawo ba ko? Ni za ki ce kin ji bakina ina warin taba? Ni za ki gaya wa ina warin taba bakina? Duk burushin ɗin nan da nake na makilin, ki dawo na ce.
Ci da addini. Ci da addini.
Sai na nakasta ki, sai na sabauta ki. Zo nan, zo nan, zo nan, zo nan, zo nan. Ba ki da mutunci dama, ni za ki wa wulaƙanci? Kin ga mutane shine kika langwaɓe ko?
A Malam, me faru?
Shine kin ga mutane kika langwaɓe ko?
Haba malam, tsakiya mutane na ta tafiya, tsakiya ka dinga dukan mace.
Kai amma baka da mutunci wallahi. Wallahi baka da mutunci. Ka san me taimun?
Haba malam, ni ka sa wallahi na ɗauka irin ƴan kwacen wayan nan ne suka biyo ta daga shago na fito na bar cinikin.
Aba malam. Ka san me taimun?
To me taimaka?
Sai ka tambaye me taimun. Sai taimun ina warin taba.
Amma a gida ba za ku kashe ba sai kun fito kan titi mutane na gifta.
Dan girman Allah ku sansana ni.
Haba malam, haba malam, ai ni wannan abun gani na a gida ya kamata ku yi.
Malam, Allah sai kun sansana ni. Zo ka sansana ni ɗan iya.
A gida ya kamata ku yi.
Dalla malam bari, dalla ka bari, da
Sansana.
Ka bari mana.
hukuma ta ganka ai wallahi ta kama ka. Kan titi kowa na gifta kana dukan mace.
Na da keta, na da keta. Matarka ce? Ko kai ka aura min ita?
To an taka ce sai aka ce kai ka dake ta.
Na da keta na ce, ko za ka rama mata? Ka rama mata,
Ba zan rama ba, amma
A'a, malam, malam,
rama mata.
hukuma su rama mata.
malam, ai bai kamata ba.
Hukuma ta rama mata.
Ka rama mata, ku rama mata.
Mu ba za mu rama mata ba, amma hukuma ta rama mata.
Haba malam.
Amma akwai
To ko kun hana na da keta, Allah ya kai mu gobe ta tafi gidansu.
To aran ma gwara dai in an je gidan an yi biko.
Ko ɗinki na taɓa kai ma ba harka ko nake shiga ba yelo tela. Ba na shiga harka kowa da ka ganni nan. Kuma in ma kun kora ta, ai Allah zai kai mu gobe.
Ke, tafi gida, tafi gida, tafi gida, tafi, tafi gida, tafi.
To da ka kora ta gobe ma gida za ta tafi.
Wuce ki tafi gida.
To aran ma ai gwara ta je gidan ya so an muku suru a can ai. Ya so an muku suru a can ai.
To gobe za ta tafi gidansu. In
To ai
Wallahi amma akan titi to
dai ne na aure ta,
amma kan
wannan
gobe za ta tafi.
titi bai kamata ba.
abun kunya ne. Ka sa na ban ma shago na ni ana saka ai mun sata. Bari na je.
Sha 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 kawai.
Allah ya sauke koya mu mun tafi, Allah kiyaye, Allah kiyaye.
Eh, na ji, na ji.
A guje dai gaba saboda sharrin kuciya.
Allah Allah mutane suke in masifa ta afku kowa sai ya fito. Kowa sai ya fito sai a zo a samu a gaba. To gobe za ta bar gidansu. Shikenan ba ni da kwanciyar hankali a gidana.
Ci da addini.
Sai matata ta zo ta riƙa sansana ni.
Rayuwa yau ta rikice, ya ci da addini.
Ko ta ce wace sana'a nake, wai warin taba nake. A.
Rayuwa yau ta ruɗe, yana ci da addini.
Ina rasa ma me zan ce gabaki ɗaya da wannan al'amari.
Lamarin ai ya canza, zai ci da addini.
Abu dai bai yi daɗi ba hajiya.
To ya za a yi? Ai ba a tara sani ga Allah.
Ka shuka, girba abinka.
Ni ma na san haka za a yi zan yi ne? Al'amari ne ya riga da Allah ya kaddaro haka za ta faru za ta faru bayan da za a yi sai dai a yi haƙuri.
Ka aika, dole ya dawo maka.
A'a, ga shi nan ma zuwa.
Mai lamarin haka ne dole ka shawo duka. A zai ci da addini, kuma ya ci da addini, ya bi ruɗin zamani, lamarin launi-launi.
Abin da kika yayi kyau.
Ci da ci da ci da ci da ci.
Ke ɗauki yariya ɗan nan gida, ke je kin haɗa kin kai wuri kin sai da ita kun haɗa baki don cin mutunci. Abubuwan da muka yi a nan gidan kin sani. Ina karɓar fansho, ba abin da nake da fansho da zaman kaina nake. Ki gaya mata abin da ake yi mana. Fansho ake ɗauka ake aikawa gidan yana kashewa da shi yariya ma yana hata da abinci. Ki sami ta dinga duka. Kina zai kin zauna kin yi da bas kina zauna abinki.
Haƙuri za ka yi baban Zainab.
Kina ba za ki wofi daga maƙotanku har gidanku har komai naku zan tumur ba za ku yau.
Haƙuri za
Ci.
Mutanen banza mutanen wofi.
Kai baban Zainab, maganganun da kake gaya min ya ishe ni. Saboda neman abin arziki shine yanzu ni za ka yi min na tsiya ji nake iya taka rasa miji ta yi kuma na zo ne hanyar auren an yi auren kana muna kuma yanzu dan abu ya lalace za ka zo kana gaya min magana ni ma fa na iya masifar wallahi ba soja ba ko ƙarfe ne kai wallahi daidai nake da kai. Tsohon banza tsohon bi kana takamar kai soja ne ni fa na hula ce na fi ƙarancin mutunci
Ke
Ƙyale ta.
wallahi.
Rayuwa yau ta rikice,
Haƙuri za ka yi.
to ki je ki rubuta.
Hankalinka ba ɗaya da ita ba.
addini.
Ka rabu da ita.
To ki je ki rubuta an dai an ga gawanta ma ni ne.
Rayuwa yau ta ruɗe, yana ci da addini.
Wannan an gawanta ni ne.
Kai haƙuri za ka yi.
Lamarin ai ya canza, zai ci da
Haƙuri za ka yi. Allah ya huci
Ba za mutum.
addini.
zuciyarka.
Haka ne ta fara da bawa da mamaki.
Abu dai ya riga ya faru.
Ka shuka,
Abu ya riga ya faru.
Kina ga miki maganar da ki sani ba ma.
abinka.
Ai haƙuri.
Kada ta fara da bawa na mamaki.
Ka aika, dole ya dawo maka.
Haƙuri, haƙuri za ka yi. Ni dai haƙuri zan ba ka.
Shage.
Inda lamarin haka ne dole ka shawo duka.
Zan.